Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa jirgin kasan Abuja Kaduna ya yi hatsari a cikin daji. Rundunar sojin Najeriya ta musanta cewa tana da hannu a rikicin masarautar Kano. Kana fagen labarin ƙetare kuwa, Macron ya fusata da harin da Isra'ila ta kai a Rafa. In muka tsallaka wasanni kuwa, ko kamfani zai taka rawar gani a Bayern Munich kuwa? To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Son farko na jirgin kasan da ke jigilar fasinja daga Kaduna zuwa Abuja ya yi hatsari a cikin dokar daji. Jirgin da ke ɗauke da fasinjoji ya yi hatsarin ne a yankin Jere kimanin awa ɗaya bayan ya taso daga Kaduna zuwa Abuja a safiyar Lahadi. Akalla taragogi uku na jirgin ne aka tabbatar sun sauka daga titin jirgin ƙasar, lamarin da ya tilasta ma wato jirgin tsayawa a cikin daji. Hakan kuwa ya faru ne kimanin awa guda bayan tasowan jirgin ƙasan wato daga Kaduna a hanyar sata zuwa Abuja. Zuwa lokacin hada wannan labarin dai ana ƙoƙarin gyaran jirgin da mayar da shi kan layin dogo ya ci gaba da tafiyarsa. Haka zalika jami'an tsaro sun isa wurin domin tabbatar da tsaro. Rundunar sojin Najeriya ta musanta cewa tana da hannu a rikicin masarautun da ke faruwa a jihar Kano. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Mejo Janar Onyema Onyechukwu, a ranar Lahadin da wato rundunar ta wallafa a shafinta na X. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta bayar da umarnin hana gwamna Abba Yusuf mayar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar mulki. Kotun ta kuma dakatar da aiwatar da sabuwar dokar da ta soke masarautun Bichi da Gaya da Ƙaraye da kuma Rano. Duk da umarnin kotun, gwamnan jihar Abba Yusuf ya mayar da Sunusi a matsayin sarkin Kano. Yana mai cewa alƙalin da ya bayar da wannan umarnin baya cikin Najeriya a lokacin bayar da wannan umarnin. Rundunar sojin ta ce za ta shiga tsakani ba tare da ɓata lokaci ba idan aikin tabbatar da tsaro na nema ya fi ƙarfin 'yan sanda. Duk da abin da sojojin ke yi a wannan matakin shine sanya ido kan lamarin da kuma kasancewa cikin shirin ko ta kwana idan lamarin ya ta'azzara da zai kawo barazana ga tsaron jihar da ma yankin baki ɗaya, ya cewar sanarwar. An sake naɗa Sunusi a matsayin sarkin Kano na 14 bayan sauke shi daga karagar mulki da tsohuwar gwamnatin jihar ta yi. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya amince da sake naɗa shi a makon da ya gabata bayan amincewa da ƙudurin dokar masarautar jihar Kano na shekarar 2024 wanda aka gyara da majalisar ta amince a kan shi. Tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje dai ya sauke Sunusi daga mukaminsa a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekarar 2020 bayan zargin sa da almundana da kuɗaɗen masarauta da kuma rashin biyayya. Hukumar aikin hajji ta Najeriya na kwanta kuka kan yadda alhazan ƙasar ke ci gaba da safarar goro zuwa ƙasar Saudiyya. Shugaban tawagar masu karɓan baki na Nakon a Madina, Labaran Abdullahi, ya ce shigo da goro na janyo musu ƙalubale domin yana kawo tsaiko a tashoshin jirgin saman. Labaran Abdullahi ya bayyana ka ne ga wasu zababbun 'yan jaridu a Madina a ranar Lahadi. Ya bayyana cewa hukumar ta bullo da sabbin tsare-tsare don tabbatar da kai maniyyata masaukinsu cikin gaggawa daga filin jirgin sama. Ya kara da cewa wata matsalar ita ce yadda wasu maniyyata ke ajiye fasfo ɗinsu a cikin jakunan bayan wato an yi musu izini a Najeriya. Wasu daga cikin maniyyatan sun yi kuskure sun sanya fasfo ɗinsu a cikin manyan jakunkunansu a bisa kuskure.
Don haka bincike domin tabbatar da matsayinsu na ɗaukar lokaci. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya janye kalaman da ya yi na zargin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro da hannu a rikicin masarautun jihar da ya jawo samun sarki biyu a Kano. Yayin wani taron manema labarai a ranar Lahadi da daddare, Aminu Abdulsalam Gwarzo ya nemi afuwar Nuhu Ribadu, yana mai cewa bai fahimci abin da kyau ba ne. Ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara ya musanta zarge-zargen da muka yi masa. Na gani a gidajen jaridu uku, kuma yau ɗin nan na ga maganar cewa za su kai ƙara kotu, a cewar mataimakin gwamnan. A ranar Asabar ne mataimakin gwamnan na Kano Aminu Abdulsalam ya yi zargin cewa ofishin mai taimakawa shugaban Najeriya kan tsaro ne ya samar wa sarkin Kano da aka tuɓewa rawani Aminu Ado Bayero jirgin sama biyu da suka kai shi birnin Kano tare da samar masa da tsaro. Lokacin da ya yi bayani ga manema labaru a fadar sarkin Kano da safiyar Asabar, ya ce mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ba da jirage guda biyu su ɗauko tsohon sarkin su kawo shi Kano kuma su kawo shi nan gidan. An shiga rudani a Kano tun bayan da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya koma birnin bayan samarwa wato bayan sanar da tsige shi tare da kuma mayar da sarki na 14 Muhammadu Sanusi na biyu kan karaga wato a ranar Juma'a. Wata kotun tarayya ce ta bayar da umarnin dakatar da aiwatar da dokar masarautar Kano ta shekarar 2024 wanda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu a ranar Alhamis. Kotun ta ce a tsaye wato a tsaya a matsayin da ake har sai lokacin da ta saurari karar da aka shigar wanda ke kalubalantar dokar masarautar ta shekarar 2024. Wani yaro ɗan shekara 17 zai yi zaman gidan yarin shekaru wato mai shekaru 14 saboda cin wato yin lalata da wata ɗalibar kwalejin ilimi. Wata babbar kotun jihar Ondo da ke zamanta a Akure ce ta yankewa yaron hukunci bayan an tabbatar da ya aikata laifin. An fara gurfanar da wanda aka kama da laifin ne a watan Disambar shekarar 2021 bisa tuhume-tuhume biyu na cin zarafi da fyaɗe, wanda a wancan lokacin yaron ya ƙi amsa laifinsa. Lauyan mai shigar da ƙara Dayo Kayode ya sanar da kotun cewa wanda ake tuhumar ya aikata laifin ne a ranar 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2021 da misalin ƙarfe 5 na yamma. A cewar masu gabatar da karar, laifukan sun ci karo da sashi na 60 da na 358 na kundin laifuffuka na jihar Ondo na shekarar 2016. Da yake sanar da hukuncin, mai shari'a Yemi Fasanmi ya yanke wa yaron hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari bisa kan laifin cin zarafi. To idan muka tsallaka ƙetare kuwa, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana ɓacin ransa a yau Litinin kan harin da Isra'ila ta kai kan wato sansanin Falasɗina wanda suka rasa matsugunansu a Rafa, wanda jami'an Gaza suka ce sun kashe akalla mutane 45 tare da neman a tsagaita buɗe wuta nan take. Dole ne a dakatar da wannan ayyukan, babu wani wurin da fararen hulan Falasɗinawa suke zaune cikin kwanciyar hankali a Rafa, a cewar Macron a shafinsa na X. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta Hamas ta ce adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 45 daga hare-haren da Isra'ila ta kai cikin dare, wanda ya haddasa gobarar da ta kashe mutanen da suka rasa matsugunansu a cikin wato tantunansu, wanda yawancinsu mata da ƙananan yara ne. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan rahotannin fararen hula da aka kashe a hare-haren, wanda ya janyo tofin alatsi ne a ƙasashen na Larabawa. To idan muka tsallaka fagen labarin wasanni kuwa, kocin Burnley Vincent Kompany ya zama wanda zai ja ragamar Bayern Munich wanda ta yi fama da ƙalubale a kakar bana. Tuni kuma ya amince da kunshe kwantiragin da zai kare a ƙarshen kakar shekara 2027 ya maye gurbin Thomas Tuchel. Ƙungiyar da ke buga Bundesliga ta nemi wanda zai maye gurbin Tuchel, wanda cikin Fabrairu ya sanar da zai ajiye aikin da zarar an kammala wannan kakar. Kocin Bayer Leverkusen Xabi Alonso na da tawagar Jamus Da na tawagar Jamus Julian Nagelsmann da na Austria Ralf Rangnick duk sun ƙi amincewa da tayin da aka yi musu. Haka kuma an kasa rarrashin Tuchel ya sauya shawara, amma hakan bai yiwu ba. Hakan ya sa ƙungiyar da take wato neman kocin da ta ɗauki lokaci domin ta kammala waye za ta ɗauka. Kamfani ya taka rawar gani a lokacin da ya horar da wato Anderlecht da kuma Burnley, wanda ya kai gasar Premier League a bara daga Championship a kakar farko. Ko da yake ta kasa taka rawar gani a babbar gasar ta mula ta Ingila ta bana, wanda ta ƙare a mataki na biyu a ƙarshe, kenan za ta koma buga Championship a baɗi. Haka kuma ƙungiyar da ke buga Bundesliga na tuna wato rawar da ɗan ƙwallon ya taka a Hamburg lokacin da yake taka leda, sannan yana jin harshen Jamus. Bayern Munich ta karkare wato karkare kakar bana ba tare da lashe kofi ba ƙarƙashin Tuchel da ya ta uku a teburin Bundesliga da Leverkusen ta lashe, Stuttgart ta yi ta biyu. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta ce mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.